Duniya biyu mabambanta, kashi na 11. So nake na kawar miki da kwaɗayin shi, na kawar miki da kwaɗayin shi kwata-kwata ta yadda ba za ma ki ji kwaɗayin ya ci ki ba. Ba na so haɗaɗɗiyar mace ajin farko irin ki ta riƙa zubar ma Walid aji da kuma zubar da darajan ki. Daga yau you are special and beautiful. Don haka kin canza daga Ilham kin komo Khadija. Kina da aji, kina da aji, kina da komai. Kin fahimta? Kar ki kuskura ki ƙara ba da kanki haka wurin Walid. Gyaɗa masa kai ta yi saboda duk maganganun da yake mata sun shige ƙwaƙwalwanta da ranta, can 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 ƙasa sun samu mazauni. Wani irin juyowa kawai ta yi haɗi da zaro abin nashi, ta juyo ya kifa ta yadda ya kamata. Dafa bango kawai ta yi ta ɗaga mishi ƙafa ya shiga da kyau, yana cin ta yadda yake buƙata, yana wani irin ƙara dannawa. Daidai lokacin da yake ƙara dannawa zai kawo kenan, jikinta ya fara rawa kamar yadda nashin ke rawa. Arham, da Allah kar ka zuba min a ciki, ka daina zubawa a ciki mana, ba na so na yi ciki da kai fa, ka ga ranan ma haka kai ka je ka zuba. Ƙoƙarin ciro abin nashi take, haɗa hannunta ya danne da ƙarfi ya zubar mata a ciki tas tare da cewa, to me wannan in na zuba a ciki don kin yi ciki? Walid kawai za mu manna wa cikin ko don ma ki samu gado. Baki ga familin su ba su haihuwa da yawa ba ne? Walid ɗin ma ba mu san ko yana haihuwa ba. Baki da wani zaɓi, ni ne kawai zaɓin ki. Bata ƙara tanka masa ba. A haka suka ci gaba da abinsu. Bayan sun gama suka yi wanka suka dawo ɗaki suka ci gaba da wasanninsu a kan gado. Har ƙarfe 9 suna nan a ɗaki, tana kan shi tana wasanni, suna wasanninsu da suka saba kamar waɗansu waɗanda dama abin da suka zo yi a duniya kenan, sai dai su ci abinci in su ƙara jima'insu ko kuma in ce su ƙara zinansu. Idan sun ji yunwa su tashi su ci abinci su ci gaba da duty. Sun yi odan abinci bayan sallar magariba, suna gama ci suka ci gaba. Wayan Arham da ke ruri ne yasa kawai ya duba, wadda a lokacin ma yana kan Ilham. Har wayar ta katse bai ɗaga ba. Ƙara kira aka yi karo na biyu bai ɗaga ba, ta katse. A na ukun ne ya miƙa hannun shi ya ɗauka ba tare da ya dubi wa ke kira ba. Cikin muryar shi da ya gama tafiya wani yanayi a shaƙe ke cewa, hello. Dariya Walid ɗin ya yi tare da cewa, ka fara bacci kenan? Ai take zare stick ɗin shi ya ture ta gefe ya tashi. Sai da ya samu nutsuwa don ya gano waye ya kira shi. Ita ɗin ma gane hakan ne ya sa ta nutsuwa. Hankali ya ce, X-man, kai abin babu sauƙi, na gaji sosai sosai, shi ya saka na kwanta, ƙafafuwa na kaman za su cire. Ya yi murmushi kawai tare da cewa, sorry, ni ma a gajiye nake, duk da wahala da na samu na gama na dawo ba da daɗewa ba ma na fito daga operation ɗin. Yanzu haka daga masallaci nake, bayan an yi isha ne na ce to bara na kira ku na ji. Na kira Khadija kuma wayanta a kashe. Na yi mamaki me yasa wayanta zai zamo a kashe bayan akwai wuta sannan akwai 247 light a Yankari. Na so na yi magana da ita a daren nan kafin na yi bacci, amma kuma wayanta a kashe, gashi kai kuma ka fara bacci. Murmushi tare da cewa, kar ka damu, babu problem blood, bari in kai mata wayan kawai, give me a some minute, bari in sa kaya, thanks. Ya amsa tare da kashe wayan shi. Kallon ta yayi suka tuntsire da wani irin dariya ya ce, to mijinki na neman ki, na son magana da ke, bara in kira shi. Gyaɗa kai kawai ta yi tana nan daga kwance tsirara. Ya dialing na namban Walid, ringing ɗaya ya ɗauka. Arham ya ce, yau wato ga ta nan. Ya miƙa mata wayar ɗin. To yanzu ni zan koma, idan kun gama ki ajiye wayan a wurinki, da safe zan karɓa. A hankali kamar da gaske ta amsa masa da to, sai da safe blood, thank you. Tana ya miƙa mata waya ta kara kunnenta a hankali ta ce, hello. Ya ce, what happened to your phone, Khadija? Dan shiru ta tana kallon Arham wadda ta rasa me za ta ce. Matse kan nononta yayi ta kasa magana, sai dai wani irin ƙara da ta ja sakamakon matsewa da ya ta haɗe da manƙarewa take cewa, wayyo Allah na. Da sauri ya ce, menene yake faruwa, baki jin daɗi ne? Kan ne mata ido ya kawai, ta ma rasa nutsuwarta. Ƙara matse ƙafafuwanta ta yi kawai ta ce, ƙafafuwana ne suke zogi saboda na gaji. Ɗan dariya Walid ɗin ya yi tare da jin wani yanayi, abin na bashi dariya sosai. Ya ce, sorry. Zai ƙara magana ta ce, kai haƙuri, mu yi magana da safe, bacci nake ji yanzu, zan kwanta, mai yiwuwa ƙafan zai daina min zogi. Ya so su yi magana.
Amma kuma ba dama. Ya yi mamaki ma me yasa ko tambayar shi hanya bata yi ba, shi da ya sha doguwar tafiyar nan. Okay, good night. Amma dai ki tabbatar kin kunna wayanki. Ta amsa da to ba tare da ta jira wani abu ba ta kashe wayan ta jefa ta gefe guda. Da sauri ko ya biyo ta. Juya ta yi kifa ta izuwa goho ya shige ta yadda ran shi ke so. A haka ya ci gaba da cinta kamar abin da Allah ya turo shi ya yi a duniyan kenan. A can gefe guda kuwa, da asuba bayan ya farka da misalin ƙarfe 5, ya gama abin da zai yi duka duka, wani shegiyar yunwa sai ta tashe shi ba kaɗan ba. Har wani irin jiri yake gani. Sai a yanzu ya tuna rabon shi da abinci tun breakfast ɗin da ya yi jiya a Yankari kafin ma ya taho Abuja. Mutum ne da ba wani yawan cin abinci ya ba, abinci bai dame shi ba, amma tun da ya ji yunwan nan ta kai haka, to lallai ko ya tabbatar cikin shi empty ne. Tashi ya a hankali ya sauka daga gado, ya yi banɗaki, ya yi alwala, ya fito ya cire kayan jikin shi, ya sa wasu riga da wando mai laushin yadi, ya tafi masallaci. Bayan sallar asubahi ya ɗauko wayar shi ya lalubo namban mom. Dialing ya yi ringing ɗaya, mom ta tashi ta ɗauka tare da cewa, "Yaro na mutan Yankari, yau ka tuno da ni kenan." Ya tsina fuska ya yi tamkar zai mata kuka ya ce, "Mommy, I'm hungry, please ki aiko min da abinci." Da sauri ta ce, "Kana Yankarin ne zan aiko maka da abinci, ɗan yaro na, ni da nake Abuja?" Girgiza kai ya ce, "Mommy, na dawo jiya, ina gidan marayu na, ki aiko min da abinci, wallahi yunwa nake ji tamkar ba zan iya magana ba. Please mom, kar ki faɗa wa Ammi na dawo." Ta ɗan yi jin, kana jin muryar shi ka san yunwan ko yake ji, dan maganan ma ba wani sosai take fita ba. Ta ce, "Shikenan, bara na yi maka simple abu na aiko maka da shi, zan ba wasu Abdul su kawo maka ko direba ya kawo." Da sauri ya ce, "A'a, a dai ba wa direba, su Abdul bakin su ba zai shiru ba, za su faɗa wa Ammi." Dariya ta yi ta ce, "Shikenan matsoracin ɗana, sannu kaji, minti 30 abinci zai iso ka." "Thanks, mom." So yake zai duba patient ɗinsa amma ba zai yiwu ba saboda yunwa ba zai bar shi ba. Take ya kira security masu gadin ƙofa ya sanar da su akwai wadda zai kawo masa abinci, a bar shi ya shigo. Suka amsa da to. Cike da girmamawa ya ajiye waya ya kwanta. Abin da bai kai awa ɗaya ba ko sai gashi an kwankwasa masa ofis. Bayan an kwankwasa, ya miƙe cike da girmamawa. Direban mom da ke riƙe da wani haɗaɗɗen basket ya ce, "Barka da safiya, yallaɓai." Murmushi ya mai ya ce, "Adamu, yau baka ɓata ba kenan." Dariya direban mom Adamu ya ce, "Yallaɓai, ai yanzu na gane ofishin naka sosai, yau ban ɓata ba. Gidan marayun ne yana da girma sosai, sai dai masha Allah, Allah ya faranta ma kamar yadda kake faranta wa yaran nan marasa shi." Ya yi murmushi ya sa hannu ya karɓi basket ɗin, ya zaro kuɗi mai yawa ya miƙa wa Adamu, inda ya shige wa yana yi ma Walid godiya ba tare da ya damu ba, domin ya riga ya saba kuma wannan annotin ne a gare shi. Kai, Allah dai ya kyauta. Ka gaishe da mom. An jima sai an jima. Ya mai da ƙofa ya rufe ya ciki. Zama ya yi a ƙasa ya ciro komai na basket ɗin nan da ƙaton flask ɗin da ke cike da kofi. Murmushi ya yi ya tsiyayi kofi wadda ƙamshinsa ke tashi wadda ya cika masa ɗaki. Sannan ya buɗe flask ya ɗebi soyayyen Irish da plantain, ya ɗebo miyar da aka yi musu wadda ya ji kifi ya zuba a gefe ya fara ci. Abinci ma rahama ne sosai wallahi. Duk lokacin da Allah ya baka abinci ka gode wa Allah, domin yunwa bala'i ne. Ya ci ya ƙoshi sosai, duk da ba wani abincin a zo a gani ya ci ba, but ya ƙoshi. Hamdala ya tura sauran gefe ya koma gadonsa ya kwanta yana sufa kofi kaɗan kaɗan sai da ya shanye tas ya wuce banɗaki ya yi wanka. Ya fito ɗaure da tawul a waist ɗin shi, ƙamshin jikin shi na tashi, gashin jikin shi ya kwanta gwanin ban sha'awa. Wayar shi na ruri ya ƙarisa wajen ya ɗauka. Ganin mom ne yasa ya ɗauka da murmushi ya ƙarisa gaban dressing mirror ya sa waya a speaker ya ajiye, ya ɗauki mai ya buɗe zai fara shafawa. Daga can ɓangaren ɗaya mom ta ce, "Oya, start, start explaining, na san ai ka gama cin abinci yanzu. Me ya dawo da kai Abuja bayan duka duka kwana 2 kenan yanzu da tafiyar ku Yankari?" "Wani emergency ne ya dawo da ni bayan na san kwana 7 za ku yi a can." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Mommy, ina miki ƙarya ne wai?" "Baka mini ƙarya, but I need to know abin da ya dawo da kai. Na san baka wasa da wannan aikin naku. Yanzu dai ina matar naka kuma ina gidan? Tana gidan marayun a tare da kai ne?" Ya girgiza kai ya ce, "A'a, na bar ta a can." Da ɗaga murya ta ce, "Ka bar ta a can kuma yaro na? Lafiyanka ƙalau kuwa?" A hankali ya shafi kansa yana shafa mai ya ce, Na bar ta a can ai, kuma Arham yana wajen. Shiru ta tamkar mai tunani, ta ce, "Duk da Arham na can, an gaya maka ya kamata ka bar ta a can ita kaɗai ne? Duka duka da ka ganni ka ga duniyan nan fa ba abin yarda ba ne. Kwanan ku nawa da aure? Abin da za ka mata Arham zai mata ne? Ko kuma an gaya maka za ta iya tunkaran Arham akan duk abubuwan da take so kamar yadda za ta tunkare ka kai da kake mijinta kai tsaye ne? Ba ma wannan ba, me ya dawo da kai Abuja?" Ya yi shiru tamkar ba zai yi magana ba, ya bata labari. A hankali ta nesa ta ce, "Ok, na gane yanzu. To shi kenan, shi kenan." Bayan ya gama mata bayani ne ta ce, "To yayi kyau, amma dai ka sani idan case ɗin nan zai sa ka ƙara kwana, to maza maza a kai ta airport ta dawo gare ka. In za ka koma, ku koma tare, ka ji ni?" Murya can ƙasa ya ce, "Shi kenan." Cike da gamsuwa ta ce, "To bara na barka ka shirya ka duba patient ɗin naka. Zan kira ka anjima idan za a kawo maka abinci sai na je." Murmushi ya ce, "You are the best mom." Hararan shi ta yi tamkar yana gabanta, ta katse wayanta. Shiryawa kawai ya yi tsaf cikin wani sky blue na kayan shi, riga da wando, ya ɗauko necktie ya saka, sannan ya ɗauko agogon shi na Rolex ya saka. Ya feshe kanshi da turare, ya zauna, ya sa cover shoe ɗinsa, ya miƙe. Wani durowa ya buɗe, ya ɗauko wani irin clean kayan shi, lab coat, ya riƙe a hannu, ya ɗauki wayar shi ya saka a aljihu, ya buɗe ƙofa ya fito. Takun shi yake ɗaiɗai, duk wanda ya gan shi zai ƙara juyowa ya kalle shi, don mutum ne mai mugun kyau ba kaɗan ba, sai uban ƙamshin da yake bazawa. Agogon hannun shi ya kalla, ƙarfe 8 ta yi har ma da 'yan mintoci. Masu shara da watering plant sai gaida shi suke, yana amsawa a taƙaice sam, dan baya son yawan magana ko dogon zance da ma'aikata in dai ba ta kama ba. Ya ƙarisa asibiti, ya shiga da sauri. Nurse biyu da suke wajen suka ƙariso inda yake. "Good morning, doctor." "Morning," ya amsa musu a taƙaice yana tafiya. Ɗaya daga cikinsu da take riƙe da komai nashi ta ce, "Doctor, patient ɗin da take ICU yanzu nan na dawo daga ɗaukan details ɗinta, everything ya dawo normal." Gyaɗa kai yayi yana tafiya. Sannan ta ce, "Jinin da ka sa mata ma ya ƙare, waiting for you, na cire mata, ina jira ka shigo." Ta yi magana daidai lokacin da suka ƙariso ƙofan ICU. A hankali ya ce, "Good job, Ramlat." Murmushi kawai ta yi. Ɗayan nurse ɗin da take gefe ta ce, "Doctor, Mustapha baby, baby Mustapha wadda ke ɓangaren can, wadda aka tsinto shi a kwana biyun nan." Ya gyaɗa kai alamun ya gane Mustapha da take magana a kai. Ta ci gaba da cewa, "We lost him last night." Sai ke tsaya ya jiyo ya kalle ta, sai kuma ya ce, "Wani irin we lost him? Ba Dr. Kemi ne take handling na case ɗin shi ba a matsayinta na ƙwararren likita a ɓangaren masu wannan matsala?" Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Sir, yaron ya ji sauƙi, aikin da aka yi masa, ya fara amfani ma da abubuwan da aka bashi, yana wasa sosai, don ko jiya ma operation ɗin da aka yi masa very neat ne. Na san baka samu daman duba shi bane saboda uzuri jiya kawai. To jiya ne middle of the night temperature shi yayi zafi, shi kuma ya fara jin wani yanayi na sanyi. Dr. Kemi ta yi duk abin da ya kamata, amma ina, mun rasa shi. Actually, Dr. Kemi ma just left, yanzu nan ta tafi kana shigo wannan." Shiru kawai ya sai a hankali ya saki handle ɗin ƙofar ICU ɗin, ya juya direct zuwa ɓangaren yaran nan ya je. Single room ne wadda ya kasance section ɗinsu. Yana shiga, nurse ɗin nan na biye da shi inda yake kallon kowane ɓangare na wurin. Yana kallon wani ƙaramin jaririn da aka kawo wadda duka duka bai wuce wata 5 ba, an lulluɓe shi da farin zani. Ɗakin a gyare yake tsaf tsaf tsaf, haɗaɗɗen gaske ne ɗakin. Saman gadon yaran da aka kwantar da shi da ke juyawa, wadda zai shigo zai dinga sa yaron murna ne, yana ɗauke masa hankali. Ya ƙarisa gaban gadon, ya ja plastic chair, a hankali ya zauna. Shiru yayi yana kallon yaron, ko in ce gawan yaron, ba tare da ya buɗe ba. Sannan ya juya ya kalli nurse ɗin da suke wurin ya ce, "Ku je ɓangaren yara a kira mini Baba Mani." Gyaɗa kai kawai suka yi suka fita tare da rufe masa ƙofa. Ya mai da kanshi ya kalli gawan yaron kafin ya sa hannu ya buɗe fuskan yaron ta hanyar yaye lulluɓin da yake kansa. Yaron ba shi da ƙiba sosai, fari ne kamar yaron Fulani, ga gashi a kanshi sak irin gashin agwai ɗin nan. Ya yi wani irin haske, ya ɗan soma canza kala don tun around ƙarfe 2 na dare ya rasu. Hawaye ne suka taho masa, ya share su, sannan ya tashi ya kai lips ɗin shi ya sumbaci goshin yaron, yana kallon fuskar shi kamar zai masa magana.
Ya mai gorancin yara. A hankali ya murmushi ya ce, "I remember ranar da aka kawo yaron nan gidan marayun nan wata 5 da ya wuce." Ya yi shiru ya ce, "Wasu manoma guda uku ne suka kawo mini kai. Sun ce mini tsintarka suka yi a gona da za su je shuka, suka ga abu a kwali, suka duba suka ga jariri ne yana kuka, aka ganka babu kaya a jikinka, duk jini ya ɓata maka jiki. Daga gani daga haifo ka aka yadda kai aka kawo ka nan gidan ɗin. Na karɓe ka ne da niyyar in taimake ka da hannuwana. Ina kallon fuskanka ina mamakin wace uwa ce za ta haifi ɗa irin wannan kyakkyawan halitta ta yadda shi a wulaƙance haka. Na yi fata a ce ka rayu Mustapha, don't cry again, domin kuwa haka Allah ya so. Domin kuwa Allah ya kawo ka ne idan ba za ka taɓa bari, wayo Allah, idan ba zan Allah ya kawo ka ba zan taɓa bari daidai da ƙwaya daidai da rana ɗaya ka yi kuka na mahaifiya ba. Mahaifiyarka da ta wulaƙanta ka Allah yana gani, amma Allahn da ya halitto ka ya ce ba za ka wulaƙanta ba, shi yasa ya kawo ka inda ba za a wulaƙanta ka ba, za a kula da kai, a baka allura, a yi maka duk abin da ya kamata, duk wata abin da kake so." Ya ɗan yi shiru haɗi da share hawayensa sannan ya ce, "Na aika a kira Mama Iyami na ba ta kai, na ce a maka wanka, a sa maka kaya, a kawo min kai na duba ka. Bayan na gama maka komai na baka suna, sunan Mustapha, sunan prophet ɗinmu, wato manzonmu wadda Allah ya aiko mana da shi." Bayan sharo hawayen da ya ƙara yi ne sannan ya sa dube shi ya ce, "Bayan na gama duba ka na sa maka suna ne na dube ka na fahimci kana ɗauke da matsalar sikila. Duk da haka ban karaya ba, na ce zan yi maka komai da komai da fawon da nake da shi domin na ga ka rayu, amma da yake Allah Ubangijinmu ya ce ba za ka rayu ba har ka kai matsayin da nake tunani za ka kai, gashi ka rasu Mustapha. Allah Ubangiji ya ji kanka ya gafarta maka. Na so da baka rasu ba, na baka gatan da ya kamata, amma Allahn da ya fi ni son ka ya karɓe ka. Sai mun haɗu a rayuwa ta gaba Mustapha." Ya yi magana yana ƙara sumbatar goshin shi daidai lokacin da aka buɗe ƙofar ɗaki. A hankali ya tashi ba tare da ya juyo ba, ya sa hannu ya share hawayen shi ta sai juyo ya kalli Baba Iyami. Wayyo Allah, Baba Iyami wani ɗan tsoho ne wanda ya manyanta cikin shigan arziki ya shigo ya miƙa hannu ya ce, "Ina kwana likita, Allah ya gafarta mai kaji ya sa ya huta." Ya mai gaisuwa, ya san idan har aka yi rasuwa a gidan marayun nan yana mugun taɓa masa zuciya ba kaɗan ba, duk da dai yana daurewa bai cika nunawa ba. Dan murmushi Walide ya ce, "Baba, a ɗauke shi a je a masa wanka, a masa sutura, idan aka gama komai a kira mutane a yi jana'iza a kai shi gidansa." Ya gyaɗa kai kawai ya ce, "Shikenan likita, ka yi haƙuri ka tafi ka ci gaba da aikinka, ladanka na wurin Ubangijinka da kake yi haka, ba ma su nakasassu da marayu kaɗai ba, har ma da mu marasa ƙarfi da waɗannan mutane duka, Ubangiji ne kaɗai zai biya ka. Ka je ka yi aikin ka." Ya gyaɗa masa kai ya juya ya tafi ɗakin nurse ɗin nan suka biye suna biye da shi. ICU ɗin nan ya shiga a hankali, idanuwan shi suka sauka kan fararen kafanta dai har yanzu suna nan kafin ya ƙariso inda suke suna facing na ƙofa. Ajiyar zuciya ya sauke ya shige ciki ya ƙarisa gaban gadon ya tsaya tare da naɗe hannun shi a ƙirji yana kallon fuskanta da idanunta suke nan a limshe. Ɗauke idon shi ya daga kanta ya ɗauko toci mai kama da wannan biron ɗin ya sake buɗe idanuwanta tare da haskawa, ya ga idanunta sun dawo daidai, sun dawo sun sauko ba kamar na jiya ba da yadda suka sauya. Idanunta ya yi komai, idanun shi ya kai kan yatsunta guda biyu wadda ya ɗora a hankali ya ɗora a kan wuyanta inda ya sauke idanuwanta. Wani irin firgita kawai ta yi a cikin bacci wadda sai da shi ma ya firgita ya janye hannun shi ya koma baya. Ajiyar zuciya ta sauke ta ci gaba da baccinta kamar ba ita ce ta firgita a yanzu ba. Details ɗinta ya ƙara dubawa ya koma ya ga komai nata ya dawo daidai, ya kalli nurse ya ce, "Ƙarfe 1 zan dawo na duba ta." Ya fice daga ɗaki. Tunani yake yi ya za a yi, sai da ya zagaya sauran ward ɗin baki ɗaya yana duba patient ɗin shi yadda ya kasance, sannan yana ƙara dubawa ya sallami waɗanda suka buƙatar sallama suka ji sauƙi aka maida su hostel ɗinsu. Da misalin 10 ya gama komai ya fito saboda kiran da Baba Mani ya mai, ya je ya ɗauro alwala aka kama Mustapha Suka yi masa sallah, aka kai shi gidan shi na gaskiya saboda zai koma asibiti. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Duniya Biyu. A can asibitin kuwa, bayan ya gama ne ya koma consulting room ɗin shi ya zauna. Wata nurse ne ta shigo da girmamawa ta gaida shi, ta ce, "Sir, na fara aiko maka da marasa lafiyanka ne?" Ya ɗan yi jim yana kallon wayar shi. Ƙarfe nawa kenan? Ya ce, "Nan da minti 10. Let me make a call." Ya ɗauki wayar shi ya kira namban Ilham, har lokacin a kashe, wadda ya sa ya ja gajeren tsaki ya kira Arham. Ringing biyu, wadda ya fito daga wanka kenan, tare suka fito ma daga wanka. Ya ɗaga waya yana kallon Ilham, ya mata signal da cewar Walid ne. "Hi S man, ya aka yi, ka tashi lafiya?" A nitse ce, "Lafiya lau. How are you and how is everything yadda yake going around there?" Murmushi tare da cewa, "Ga munan dai duka muna shirin fita ne ma, domin hayaniyar yara is too much, a lot is going on. Abubuwa dai sun kasance daidai." Ya yi murmushi tare da cewa, "To alhamdulillah. Har yanzu ina kiran wayar Ilham a kashe. Ka ɗauke ta a kai ta airport, a sa ta a jirgi ta dawo Abuja, saboda ina tunani ba zan dawo yau ba. Har yanzu yarinyan bata farka ba. Banda haka akwai abubuwa da ya kamata na yi a asibitin. Ka sa ta a jirgi ta taho." Wani irin mugun ɓacin rai ne ya ziyarci Arhamu yadda ya ji wani yanayi, ya danne da sauri ya ce, "Haba Walid, me ne har ma zai sa ka yi hakan ɗin?" Ya ɗan yi shiru domin bai gano inda zancen Arham ya dosa ba, ya ce, "What do you mean?" Cikin fushi Arham ya ce, "Kenan ban ga dalilin da zai sa dan ba za ka dawo ba shikenan sai ka ce matarka ta dawo bayan ta saba da yaran nan. Idan ta dawo ya za a yi kenan? Kar ka zamo miji mai takurawa matarsa mana. Kaga Ilham ne take kula da yaran nan, ka san yadda take ba su kulawa kuwa. Ba mu taho da mace ko ɗaya ba a cikin staff female ɗin nan ba. So now anything da yara matan nan suke buƙata a wajenta suke zuwa. Sannan kuma she is happy da take wannan aiki, trust me. Halama aikin neman tar da kai ba mu taho da ‘ya'ya mata ba, kuma ina ga ita ma aikin ne yasa bata kunna wayanta ba. Kawai ka bar wannan zancen, saboda yaran nan da suke buƙatar matarka a kusa da su kuma suna buƙatar su ƙara su kasance tare. Ka bar ta, nan da kwanaki 4 za mu dawo, ba shi kenan ba? Yanzu fa kwanan mu 3 kenan, ko me ka gani?" Dan shiru yayi tamkar mai tunani, sai kuma ya ce, "To shi kenan, babu wani damuwa." Hamdala kawai ya a zuciyar shi ya ce, "Idan muka koma yanzu ai kuwa akwai matsala. Zan faɗa mata kana neman ta, ta kunna wayanta. Bye bye, bari na koma ciki." A hankali ya ce, "Bye, sai na kira an jima." Ya katse waya kawai ya juya daidai lokacin da nurse ɗin nan ta dawo ta buɗe ƙofa ta ce, "Sir, ka ga masu fara zuwa?" Ya gyaɗa mata kai kawai ta wuce ta fita ta fara sindo yaran nan. Yawancinsu 'yan matan gidan marayun nan ne, daga masu fama da ciwon mara, duka complaint ɗinsu kenan, sai masu toilet infection. Kasancewar baya wasa da su, babu sabo a tsakaninsu ne yasa kowace tana zuwa kawai kai tsaye za su gaisa, ta gaya mishi matsalar ta, ya rubuta musu magani. Sannan yana da ya ƙudiri aniyar an jima da yammaci da kanshi zai je ya yi dudduba hostel ɗin matan nan, domin bai gane me yake kawo musu infection ɗin da suke fama da shi haka ba. Abubuwa dai kawai da yake gani yana da buƙata ya je. Bayan ya gama, ƙarfe 1 ya tafi masallaci don sallan azahar. Bayan ya yi sallah ne ya wuce yana kallon agogon hannun shi, ƙarfe 1:30. Direct ICU ya wuce, ya buɗe ƙofa ya shiga. Har lokacin tana nan a yadda ya barta tun safiya. Ya samu kanshi da ɗaukan plastic chair inda ya zauna gabanta tare da rungume hannun shi a ƙirji. Ba tare da ya ce mata komai ba yake kallonta, kamar irin yanzun nan ya soma kallonta. Tun da ya ganta a jiya ba tare da gaban shi ya faɗi ba. Tun daga kan tulin gashin kanta da ke ɗaure da lobari yake kallo har zuwa kan fuskar ta, kan ya sauko hannayenta ga baki ɗaya. Ya ga akwai zanen lalle a jiki, kamar an ce ya koma baya haka kawai sai ya ga kamar idanun shi sun hango wani abu. Komar da idanun shi da yayi ne kawai sai ya kalle ta kan cikinta, fuskar ta ya sauko, idanuwan shi ya zo kan kunnenta na dama. Sai ya tsayar da idanuwan shi kan ɗan kunnen da ke maƙale a kunnenta na dama, wadda ya ji jikin shi yana bata tabbas Kamar jira kawai abin yake, ya ce haka kawai kanshi ya masa mugun sarawa. Ya tuno da exactly kalar ɗan kunnen da ya tsinta a Yankari kenan a ruwa. Ya miƙe da sauri, ya miƙa hannun shi ya kai kan kunnenta, ya ɗora hannun shi akan ɗan kunnen, ya ɗaga ɗan kunnen ya kalla. Wani irin abu ne yake ji. Ya kalli ɗan kunnen, har yanzu ya kasa gaskata cewa ɗan kunnen ne yasa ya kai hannun shi ya taɓa ɗaya kunnen. Ya buɗe hook ɗin ɗan kunnen ya cire, ya buɗu, sannan ya maida hannun shi ta gaban zanen, wai ta gaban kunnen, zai zare ɗan kunnen. Bisa mistakenly hannun shi ya sauka kan fatar jikinta, ya cire, yana cire ɗan kunnen. Wani irin firgita ta ƙara wadda sai da yasa ya sake ɗan kunnen a ƙasa ya koma baya. Da sauri ya tsaya ta ƙasan dare yana kallon ta. Buɗe fararen idanunta ta yi tar dukansu biyu, har yanzu idanuwanta sun ɗan karkace kamar mai harari garke take, tana kallon cikin ɗakin. Wani ajiyar zuciya kawai ya kuɓuce mai ta harsa, ta jiyo da kanta a hankali kamar wata robot da ta ɗora masa daradaran fararen idanunta, wane madara, waɗanda suka yi ido da ido da ita. Wani irin kallo take mishi kamar yadda shi ma yake kallon ta. Gaban shi na faɗuwa, kasa jurewa kallon da take masa ya hakan ya sa ya rintsa idanun shi yana karanto addu'o'i. Nan ya tsinci a ran shi, ya tsinci yara da manya da dama, ya tsinci yara da manya da kai a gidan marayun nan, har wasu amai suke masa, abubuwa da dama, amma bai taɓa jin tsoron ko da wani abu ba sai akan wannan yarinya. Ya rasa takamaiman me yake ji, ko tsoron da su Dr. Kemi suka haddasa masa nata ne a zuciyar shi. Oho, abinda da ya sani yana shakkanta. Asha, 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 wayyo Allah! Ya ji wani irin siriruwar murya sassanya mai daɗi da garɗi da take ratsa zukata na furta irin waɗannan kalaman da take furtawa idan kana jin zafi ko wani abu na maka zafi. A hankali ya buɗe idanun shi kamar wani mara gaskiya kafin ya buɗe su tar. A zaune ya ganta kan gadon, ta ɗora hannunta akan saman kanta tana shafawa inda ya aske mata ƙeya ya mata aiki. Ta ɓata fuska tare da kallon shi tana fidda sound alamun zafi. Hawaye ya cika idanunta gam. A hankali ya ɗaga kafan shi ya fara tafiya yana binta da kallo. Ya zo ta inda ƙafafuwan da suke ya tsaya, ya kama ƙarfen gadon nan ya duka hannun shi guda biyu duka, ya tsaya ta yana kallon ta kamar ba zai magana ba, sai ya ce, "Sannu, yana miki zafi ne?" Ko kallon shi bata yi ba, ta ci gaba da tattaɓa wajen da aka mata aiki akai. Daidai lokacin da hawaye ziraro zir daga idanuwan hagunta, ta kai ɗaya hannunta ta share idanunta, ta ƙara mai da hannunta wajen tana taɓawa. Ganin yadda take taɓawa ne ya yi yawa ne za ta iya warware ɗinkin, ya yi ajiyar zuciya ya sa ya zagayo ta ɓangaren da take. Hannun shi ya kai a hankali ya kama hannunta da ke wajen ɗinkin. Da sauri ta ɗago da idonta da suke karkace, idanunta da suke a karkace, ta kalle shi. Sakin hannun nata yi da sauri ya ce, "Ki daina taɓawa, hannunki zai iya yiwuwa yana ɗauke da wani irin germs ko kuma bacteria a kansu har su sa miki wani cuta. Bai kamata kina kai hannunki kina taɓa aikin da aka yi miki bai, so ki daina." Zaro ido ta yi kamar wacce ta ɗan samu taɓin hankali ta haukace, sai kuma ta ɗan duko kaɗan tana leƙen bakin shi kamar irin tana so ta ga magana yayi ko kuma yaya. Ganin yayi shiru ne yana kallon ta kamar yadda take kallon shi yasa ta kai yatsanta za ta ɗora kan lips ɗin shi. Da sauri ya ja baya. Komawa baya ita ma ta yi da sauri, ta ɗaga hannayenta tana kallo. Shiru yayi yana kallon ta, ganin da gaske ne lallai wannan jinin yayi affecting na ƙwaƙwalwarta. Ajiyar zuciya ya sauke yana tunanin what exactly abin da ya kamata ya mata a yanzu. Kujeran plastic ɗin nan ya jawo ya zauna ya ce, "Kalle ni, kina ji na? Ina so na miki wasu tambayoyi, duk abin da kike ji a yanzu ki gaya mini." Ya yi magana yana kallon ta, still har yanzu ba shi take kallo ba, hannunta take kallo. A hankali ya ce, "Me ke miki ciwo yanzu?" Kamar ma bata san Allah ya yi da mutum a wajen ba, wani irin kallon hannunta take tana kallon zanen lallen da yake hannunta da suka fara sharewa. Jim ta ɗanyi kaɗan yana nan yana kallon ta, ganin bata san ma magana yake ba, ya kai hannunsa kusa da ƙafarta ya ɗan bubbuge katifar ya ce, "Ke, kalle ni, dawo da hankalinki nan." Tsayar da kallon hannunta take, ta kalli hannun shi da sauri inda yake buga katifan ɗin kamar irin abun abu ya yi mugun jan hankalinta nan. Hannunta ta sa da sauri ta kai kusa da nashi hannun, ita ɗin ma ta ɗan bubbuga tana kallon shi kamar ta ga wani abu ko kuma a shirin fim.
Duka duka nan zan dakata, sai dai kawai na ce ku yi haƙuri mu je zuwa kashi na gaba, shi ma da yardan Allah tare suke.